Jiya nake ganin shugaban ƙasar Nijar, akwai wata jiha Difa. Malam, kai baka san jihar Diffa ba ko? A ƙasar Nijar, jihar Diffa. Eh, daga kai iyakacin kamar Maraɗi ko? Shikenan. To daga Maraɗin aka tashi daga Maraɗi za a tafi, za a dawo Zindar daga Maraɗi, sai an dawo Zindar sannan a tafi jihar Diffa ɗin. Za ta kai kilomita kusan 600 nake gani ko ta wuce daga Maraɗi zuwa can. Jiya rundunar tsaron ƙasar Nijar ta farin kaya ta kama manya-manyan makamai, manya-manyan makamai, muggan makamai za a kai ma 'yan ta'adda da taimakon ƙasar Faransa. An kama wanda makaman yanda suka faɗa da an bari sun isa hannun 'yan ta'adda ba a gano su da wuri ba, to da Najeriya da Nijar ɗin kanta da Kamaru da Chadi ba abin da zai hana ba a sami yaƙin basasa ba. Amma Allah ya sa intelligence abin nan ɗinsu suka kama makaman, manya-manyan makamai, RPG, rocket launcher, wane ne, ga sunan da yawa. Yan saboda Allah kawai sai in ce dan shugaban ƙasar Nijar ba shugaban ƙasa na ba ne, abin da ya bai kyauta ba? Ai dole mu yabe shi, dole mu bashi credit, yayi abun ƙwarai, Allah ya saka mishi da alheri ya ƙara kare shi. Akwai abin da ya faru a jihar Katsina. Shugaban jami'an tsaro na farin kaya na jihar Katsina, ina ganin shekaran jiya shi kuma ya gano inda ake ƙera bindigogi masu kama da na zamani a jihar Katsina. Kuma suka je suka kama waɗanda suke ƙera wannan, suka kama makaman, suka kuma yi bincike a kansu, suka haɗa rahoto, suka miƙa ma gwamnati. Yanzu wannan shi shugaban tsaro na farin kaya na jihar Katsina, in mun yabe shi, ni ban ma san sunan shi ba, amma in mun ce abin kirki da shi da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, na jihar Katsina, in mun ce sun yi abin kirki, shin saboda Allah mun ƙara musu ƙwarin gwiwa ne ko ba mu ƙara musu ba? To duk wanda ya abin alheri, wallahi in mun ji za mu faɗa. Ba wanda zai ce zai hana mu faɗin gaskiya. Da mu kwana a saman ƙasa da mu kwana a ƙarƙashin ƙasa cikin kabari, ba ma wai a sel ba, wallahi duk ɗaya ne a gurinmu in dai akan gaskiya ne. Komai ko in za ka faɗi, faɗi gaskiya. Komai taka ja maka ta biya. Saboda haka muna fatan ya zama darasi ga al'umma a haɗa kai wurin faɗin gaskiya ba tare da jingina lallai da wata ƙungiya ba. Jiya da muka yi magana akan matsalar tsaro na ƙasa ne ga baki ɗaya. Misali yanzu idan ka ɗauka, Malam Muhammadu, matsalar tsaron da ke faruwa a jihar Kogi da yanzu yanda ya je jihar Gombe da jihar Kwara da jihar Naija da Sokoto da Zamfara da Katsina, duka waɗannan matsalolin tsaro da yake faruwa, saboda Allah in ba an ce laifin gwamnatin tarayya ba ne gaba ɗaya, to laifin wane ne? Ai shi sai aka ce gwamnatin tarayya ta tattara komai, ita ce supreme. So da haka duk abin da ya faru laifin gwamnatin tarayya ne, ba laifin mutum ɗaya ba ne. Dan da yawan mutane ƙoƙarin akewa ce a laifin wane ne. A matsalar tsaro na cikin gida akwai laifin sojoji manyansu, don akwai abin da ya kamata su yi mana ƙasan su ƙarfafa musu gwiwa, amma ba sa yi. Kana daga mukami kaza za ka je mukami kaza, da a shekara 4, yanzu an ce sai ka shekara 6. An yi adalci? Ya kamata a baka albashin da zai ishe ka ka ciyar da iyalanka har ka samu ɗan ragowa. An baka kashi 1 cikin 3 na wannan. An ƙarfafa maka gwiwa? Ba a motivating ɗinka ba. Wani kaga ɗan uwanka ya je fagen fama an harbe shi ya rasu, iyalansa sun zo suna bara suna wahala, ba biya su haƙoƙin shi ba, balle a taimake su. Kai ina za ka samu wannan hamasa ɗin da za ka sadaukar da kanka? Amma in aka ce an gyara, manyan sojoji su gyara abin da ke tafiya ga na ƙasa, gwamnati ita kuma ta gyara rundunar tsaron gabaki ɗaya, manyan 'yan sanda su taimaki ƙananan 'yan sanda a gyara abin da ya kamata. Ba wai kai in ka kai babba kana samu ka manta inda ka baro. Ai sai ka gyara inda ka baro, sai ka gyara gida, daga nan ka taso. Ba a raina mafari, sai ka taimaki inda kai ma ka taso. To a wai ba wannan za a ce ba, sai a ɗauki mutum da ya ce a laifin wane ne.
Yanzu wannan matsalar tsaron, saboda Allah, mutum zai adalci sai a ce shikenan, yadda wasu ke cewa laifin Bello Matawalle ne saboda yana ƙaramin ministan tsaro. Janarorin sojan suna ina? Babban ministan tsaron yana ina? Shugaban rundunar tsaro ta ƙasa, CDS, shi Chief of Defense Staff, yana ina? Sannan in aka zo shugaban hukumar tsaro ta ƙasa gaba ɗaya, NSA, yana ina? Duk sai a tsallake saboda Allah, sai a zo a ce ai Bello Matawalle ne ke da laifi. Ai ba mai adalci ba. Dukkan su muka ɗora wa laifi, ba shi kaɗai ba, saboda alhakinsu ne su kare mu ga baki ɗaya. In kuma ba su kare ba, in an je ran tashin alkiyama, shi Allah zai bambance wanda ya tsakani da Allah ya ƙoƙarin, Allah ya sani, amma mu ba mu sani ba.